اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. فيا رب صل وسلم وبارك وأنعم على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، الذي ولد يتيما وعاش كريما ومات عظيما وبعثه اللهم مقاما محمودا، وعلى آله الطيبين المطهرين وصحابته الغر الميامين المهاجرين منهم والأنصار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da 'yan uwa masu albarka a cikin wannan masallaci na Juma'a da ke cikin wannan jami'a ta kimiyya da fasaha ta jihar Kano da ke nan garin Wudil, don ba da ɗaya daga cikin abubuwan da suke zama wajibi ga dukkanin musulmi baligi, aƙili, lafiyayye, mazaunin gida ba matafiyi ba, ita ce sallar Juma'a. Muna gode mashi subhanahu wata'ala wanda shine ahali na godiya. La nuhsi sana'an alaihi, bal huwa kama athna ala nafsihi fi muhkamil ayat. Allah ba wanda ya sai ya gode mashi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ni'imomin da Allah ya mana masu yawa, in za mu ƙididdige su mu lissafa, ba za su lissafu ba. Muna gode mashi kan ni'ima ta musulunci. Wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idhnillah. Muna gode wa Allah kan ni'ima ta shari'a. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Muna gode wa Allah da ya mana ni'ima ta lafiya da ikon sa subhanahu wata'ala da baiwarsa ya kaddara mana halarta wannan masallaci mai albarka. Waɗanda suka rasu a wannan mako a wannan gari a jihar Kano da Najeriya da duk inda musulmai suke, muna addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya masu rahama, Allah ya gafarta musu. Waɗanda ba su da lafiya a gida ko a asibiti, muna addu'a Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya inganta lafiyar mu, Allah ya karɓa mana. Abu ne sananne ta fuskar addini da kuma fuskar hankali da kuma yanayi na zamantakewar al'ada ta yau da kullum. Duk lokacin da Allah subhanahu wata'ala yi abu, akwai hikima. Sai dai hankalinka yana da iyaka wajen gano dalili ko kuma akasin haka. Ba dole ba ne ba idan kana musulmi sai ka gano me yasa aka ce sallar Juma'a a yi raka'a biyu kuma karatu a fili. Ba a lizimta ma ba. Abinda aka lizimta ma, ka yi imani, ka yi abinda aka ce da kai kawai. Ka gano hikimar, baka gano hikimar ba, kana da dalilin hakan, baka da dalilin haka ta fuskar hankalinka, wannan kan ba dole ba ne. Amma kai imani, ka sallama, ka aikata, wannan wajibin ka ne in dai kai musulmi ne. Sannan kuma al'ada da yanayin rayuwa ya gudana. Wanda yake yin kasuwanci a kasuwa yana yi ne don ya samu riba. Ba wanda zai ce na fara kasuwa amma burina in ta asara. Wannan hankali ba zai karɓa ba. Bayan da za a yi ka zo masallaci ka duba taron mutane ka ce, ‘yan uwa, burina ku taya na addu'a in ta asara a rayuwata. Ba wanda zaka taɓa ji ya faɗi haka, kuma zai taɓa yiwuwa ba, saboda hankali bai gina akan haka ba. Duk wanda yake abu yana yi ne don riba. Wannan sallar da muka zo yi, muna yin ta ne mun yi imani da Allah subhanahu wata'ala zan bauta mashi. To kuma ita bauta ce ɗaya cikin bautar da ake wa Allah, don haka mun yadda ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun yi imani, mun yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mun miƙa wuya, yadda ya ibada haka za mu, ko yadda ya faɗa haka za mu. To in ƙarƙashin hakan muna buƙatar samun lada. Shi wannan ladan muka tara shi da yawansa sai bai kai mu ga rahama Allah subhanahu wata'ala. Wato ba tarin ladan ba, Domin wani ladan ba zai kai inda ya kai ba, amma ladan aka duba sai rahama Allah ta lulluɓe shi, daga nan sai mu shiga aljanna gaba ɗaya. Allah ya ba mu jannatin firdausul a'la. Allah ya raba mu da azabar sa da fushin sa. Allah ya yarda da mu, ya yarda da al'amuran mu, ya sanya albarka a rayuwar mu. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Sahihu Muslim, haka cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi ko Jami'i Tirmidhi. Haka al-Imam an-Nasa'i ya fitar da shi a cikin Al-Mujtaba, haka a cikin As-Sunan al-Kubra nasa. Haka al-Imam Ibn Majah ya fitar da shi. Haka al-Imam Ibn Hibban al-Busti a cikin Al-Musnad as-Sahih ala at-Taqasim wal Anwa ya fitar da shi. Haka al-Imam al-Baghawi ya fitar da shi a Sharh Sunnah. Haka al-Baihaqi a Sunan al-Kubra ya fitar da shi. Al-Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Al-Musnad nasa ala ikhtilafi alfadhi riwaya. Hadisin Abi Bakrah, Allah ya kara masa yadda, yake cewa kadaban nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam faqal: inna az-zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal arda, as-sana 12 shahran, minha arba'atun hurum, ثلاثة متواليات: ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين الجمادى أو بين الجمادى وشعبان. ثم قال، أي قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: أي شهر هذا؟ قلنا: الله ورسوله أعلم. قال: فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه. قال: أليس هذا ذا الحجة؟ قلنا: بلى. قال: أي بلد هذا؟ قلنا: الله ورسوله أعلم. قال: فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه. قال: أليس البلدة؟ قلنا: بلى. قال: أي يوم هذا؟ قلنا: الله ورسوله أعلم. قال: فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه. قال: أليس يوم النحر؟ قلنا: بلى. قال: إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام أو حرام عليكم كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا، وستلقون ربكم فيسألكم عن أعمالكم، ألا لا ترجعون بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض، ألا ليبلغ الشاهد الغائب. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin wannan dogon hadisi ya ce, Abi Bakar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi a cikin hajjin bankwana, kamar yadda muka sani, manzon Allah sallallahu alaihi sau ɗaya ya taɓa aikin hajji, sau huɗu ya taɓa yin umara. Manzon Allah sallallahu ya taɓa yin aikin hajji sau ɗaya tak a rayuwarsa, ya yi umara sau huɗu a rayuwarsa mai daraja da albarka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ala, suka ce harful istifham, harful istinbahi, ku saurara, kowa ya shiru. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce inna zamana qad istadara ka hay'atihi, zamani ya sake kewayowa, shekara ta sake zagayowa kamar yadda take a da can. Yawma khalaqa Allahu samawati wal arda, tun ranar da Allah ya halicci sama da ƙasa haka tsarin yake. As-sana, ita shekara, 12 shahran, watanni 12 ne. Babu watanni 13 a kalanda ta musulunci, haka kuma ta bature, don haka dai watanni 12 ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce minha, daga cikin waɗannan 12n, arba'atun hurum, akwai watanni huɗu masu alfarma. Thalathatun, uku daga cikinsu, mutawaliyatun, a jere suke. Zulqa'ada mun yi shi, Zulhijja kwanan nan muka fita, wal Muharram muna cikin wannan watan. Waɗannan guda uku a jere suke. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce wa Rajab Mudar, da kuma Rajab na kabilar Mudar, alladhi baina Jumada wa Sha'ban, wanda ke tsakanin Jumada da Sha'ban. Sai manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa ayyu shahrin hadha, wai a wannan wata ko muke ciki? To sahabbai suna da ladabi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ana taka tsantsan ne wajen girmama shi, wajen bayanin abin, saboda kima da daraja da mutunci da matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maimakon su ce yau watan kaza, to an muna ladabi, za a yi biyayya ne ya Allah akwai wani sako sabo da ba su sani ba. Sun san watan, amma sai suka ce Allah da ma'aiki ne suka sani. Sai yayi shiru. Mai riwaya ya ce hatta zananna annahu sayusammihi bi ghairi ismi, sai da muka yi tsammanin ko dai manzon Allah sallallahu alaihi zai canza wa watan suna ne. Qala alaysa hadha zalhijja? Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ba zalhijja ba ne ba? Qulna bala, muka ce eh shine. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya tambaye mu wanne gari ne wannan? Sai muka yi shiru, muka ce Allah da ma'aiki ne suka sani. Sai mai riwaya ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi ya shiru, tsammanin mu ko za a canza wa watan suna a garin suna. Sai ce ba garin Makka ba ne mai alfarma? Sai muka ce eh shine ya ma'aikin Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce wai wace rana ce ko wannan? Mun sani. Sai muka yi shiru, muka ce Allah da ma'aiki su suka sani. Sai ya ce a'a, ba yau ranar 8 ga wata ba ne ba? Sai muka ce eh. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce to ku saurara gaba ɗaya ku ji. Fa inna dima'akum, jinunku, jini jina ne namu, wa amwalakum, da dukiyoyinmu, wa a'radakum, da mutuncinku, haramun alaikum, haramun ne a kanku ku zubar da jini ko ku taɓa mutuncin mutum ko dukiyarsa, ka hurmati yaumikum hadha, kamar alfarma irin ta wannan ranar da yake haramun aikata haka, to duka rayuwar kuma haramun ne haka. Fi baladikum hadha, yadda yake alfarma a wannan garin haka yake a kowanne gari. Fi shaharikum hadha, a wannan watan naku yadda yake alfarma a wannan haka yake alfarma a kowanne. Ya mu al'umman musulmai na Najeriya da muke rayuwa a nan yankin arewa, ya kamata mu kalli wannan hadisin, mu haddace shi, mu kiyaye shi, mu gane abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana game da zubar da jini, game da taɓa dukiyoyi, game da taɓa abin da ya shafi mutunci. Muna fama da yanayi na rashin tsaro a yankinmu, yankunanmu na arewa, a wasu jihohi na arewa maso yamma da sauransu. A yanayin da muke ciki, tsawon lokaci aka ɗauka daga wannan tashin hankali sai wannan. In ka ji rahoton da zaka ji a nan babu daɗi, a nan ma babu daɗi. Muna cikin wannan yanayin mu a yankin arewa gaba ɗayanmu, in na ce gaba ɗaya, kamar ka ce kaso 95 in ba da takwas ba, dukkanin musulmai ne. Waɗanda ba musulmai ba ‘yan kaɗan ne, wanda su ma kuma mafi yawa ƙila sun shigo yankin ne. Amma dai mu a nan yankin na arewa mafi yawan mu musulmai ne, kuma waɗanda suka fi yawa Hausawa ne da Fulani. Mu muka fi yawa da Hausawa da Fulani, tare muke, ba ma a bambancewa, sai dai a ce Hausa Fulani, haka ake cewa, ba a cewa Bahaushe da Fulatani, sai a ce Hausa Fulani. Mu muka fi yawa a wannan yanki, kuma musulmai ne. Abinda muka taso muka yi, harkar kasuwanci ta shiga tsakaninmu, Hausawa da Fulani. Akwai kasuwanci, akwai harkar noma, akwai harkar kiwo, akwai harkar auratayya. A cikin masallacin nan dukkanin mutanen nan zai wahala a ce zallan Hausawa ne a nan. A cikin masallacin nan zai wahala a ce zallan Fulani ne a nan. Dole dai akwai Hausawa da Fulani. Ina nufin akwai wasu ƙabilun bayan su, amma ina magana ne a mu yankinmu na arewa, dan kan waɗanda ba waɗannan ba su ji kamar na ambaci ɓangare ɗaya. A'a, ina so in magana ne mu a ɓangaren mu. To waɗannan da ne magana a kai, tare muka taso, za ka ga muka mafi yawan musulmai ne. Ba a san rigima wata ƙabilanci da za ta shiga tsakanin Bahaushe ko Fulatani ba, ba a santa ba, sai daga baya-baya aka samu wasu suke nema su haifan mana da, bayan fa ga wannan matsalolin da muke ciki na yau da kullum kuma, to kuma sai ake so a haifan mana da rigima ta wutar ƙabilanci. Idan rigimar ƙabilanci tsakanin Bahaushe da Fulatani ta faru, to mu biyu ne za mu yi ta kashe juna, daga Bahaushe sai Fulatani. Duk wanda za a kashe, ka kula da kyau, za ga ko dai Bahaushe ne ko kuma Fulatani su a kashe. To su waye suka ragu? Mu. Idan yankunan mu babu zaman lafiya, idan aka zo roman dimokuraɗiyya za a mora, tunda ba ma zaman lafiya ba za mu more shi ba. Idan aka zo zaɓe, akwai wasu guraren da za a ce ba za a yi zaɓe ba, kaga ƙuri'un mu sun ragu, yankin mu ya samu tawaya saboda babu zaman lafiya. Wannan rashin zaman lafiyan shi ya haifar mana da me? Da wannan ƙaranci na ƙuri'u, ta yadda har zai zanto ba mu da yawa, tare da kuma me? Muna da yawa. Harkar kasuwancin mu zai yi baya matuƙa, Tattalin arzikinmu zai yi matuƙar baya, ci gabanmu gaba ɗaya zai zanto abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: kada shashin ku ya riƙa kashe shashi, junanku su riƙa kashe junanku. Kuma su waye? Dukkanin musulmai ne. Waɗanda duk muke kirarin wannan, za a ganin musulmai ne. To mu ɗauki filla filla. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna dima'akum, jinananku, haramun ne zubar da jini ta kowane ɓangare, haramun ne a zubar da jini. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai halatta ma a zubar da jinin ba in ba ɗayan biyan uku ba. Da haka duk wanda ya ɗau bindiga da niyyar fashi ko kidnapper ne, a ce yana kidnapping ɗin mutane, ko ɗan Boko Haram ne, ko mai ƙwacen waya, ko ɓara, ko ma waye shi, in dai ya ɗau makami ya je da niyyar ba fa ya zubar da jinin ba, da niyyar ya tsoratar, kila dan ya anshi kuɗi ko ya anshi kuɗin fansa ko kuma dan ya kama wani, wannan abin ba shi ba manzon Allah. Wanda ya wannan ba shi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba shi ba musulunci, ya barranta kansa daga rigar musulunci saboda wannan abin da ya yi da ta'addanci. Wanda zai zauro maka makami, wuka ko tsitaka ko gariyo ko barandami ko ma menene, da niyyar ya zo ya ƙwace waya, waya fa waya, kuma ya je da ita ya sai da ita a banza. Wanda zai zo ya zaro takobi da kokara ko adda ya danna wa mutum ko ya sa mai wuƙa ya yanka shi da niyyar ya ƙwace mashi mashin, ko mashin ɗin ya je ya sayar da shi cikin sauƙi da arha. In ya so wannan ya kashe banza, kuma ya kwashi mashin ɗin banza, kuma shi kenan abin ya tafi a banza, kuma babu abin da za a yi. Kuma muna son ruwan sama kullum ya ta zuwa. A ina wanda zai je ya kama mutum, ya ɗau mutum, ya je ya kai shi daji, farko ma nuna mashi makami haramun ne, tsorata shi kai, tsorata musulmi haramun ne. Ɗaukan makami da kai ka tsorata shi ya tsorata, an ce mutunci, ka je ka auka iyalinsa suna kwance a yanayin da ba wanda ya cancanta ya gani sai shi, ka je ka gansu a wannan. Wanda ya haura gida sa ta waya ko ɗaukan mutum ko ma menene, zai ga mace a yanayin da bai dace gani ba dan ba matarsa bace. Ka taɓa mutunci, ka taɓa jini, ka taɓa dukiya. Waɗannan abubuwan gaba ɗaya sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara duniya ya ce kowa ya shiru, kowa ya shiru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu tambayoyin nan guda uku da ne muku dan ya nuna girma da hatsarin wannan abin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, ya ce wannan abin haramun ne, haramun ne, haramun ne. A tunaninka wannan sai ya tafi a banza, shikenan ba abin da zai faru, ba wani mataki da za a ɗauka. Sannan mu ɗauka mutunci. Mutunci, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a duniya, ai musulunci shi hana zina, ba ma cewa yayi ba kada a yi, kada a musanci, ka a kusanci inda ake zina, zina kar a kusanci inda take. Amma dan a karewa ɗan adam mutunci, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ba taɓa kama wanda ya laifin zina ba. Har ya bar duniya, duk wanda kaga an wa hukuncin zina, an mai ne bisa ikirarinsa, shine ya kawo kansa ya ce yayi. Amma musuluncin nan, wa aka sabawa? Allah. Waye ya ce kada a kusanci zina? Allah. Idan an yi zina, wa aka sabawa? Shi. Amma shi ɗin da aka saba mai kuma ba su akan wanda ya zina, sai ya bi wani dogon long process wajen kama mazinaci. Wannan hanyoyin da musulunci ya yi bayani, babu yadda za a yi a kama ɓarawo, ai a kama mazinaci zai wahala. Ta ina za a kama shi? Mutum ne yake saduwa da mace, sai ka zo ka gansu. Musulunci sai ya ce man satara musliman satarahu Allah, wanda ya suturta musulmi. Da haka yanzu idan ka zo sai ka ga wani yana zina, to musulunci sai ya ce in ka suturta shi, kai kuma Allah zai suturta ka duniya da lahira. To yanzu me kake so? Allah ya suturta ka duniya da lahira. Kila kuma akwai laifin da baka so kowa ya gani, sai ka je ka tafi, sai ka ce wallahi tunda musulunci ya ce in na gani sai na faɗa, sai na faɗa. To yanzu masifa ta hau kanka kai ma. Abu na farko, sai ka je ka nemo mutum na biyu, kuma ba dole ba ne baka haɗin kai. In ka janyo shi ya ce da Allah ƙyale ni, ina zaka kai ni? Ko kuma ya ce kai ma zaka kidnapping ɗinsa, ka janyo kanka masifa. Kaga da ka suturta wancan ɗin ka tafiya ka, shikenan kai ma sai Allah. To ka dage sai ka kama shi, sai ka kawo mutum na biyu, sai ya zo ya ga suna yi, to sai ka bar shi fagadi da jira. Idan ya tafi ya janyo ma ruwa, sannan ka koma ka bazama, tunda dai kai masifa kake so ka janyo, ka nemo mutum na nawa? Na uku, har da shi ya gani, sannan shi ma ya baka haɗin kai ya jira. Shi kuma wancan tunda ayu ne ya ta aikin, duk suna tsaye. Sannan ka ƙara komawa Ka nemo na huɗu. Dab da za ka zo, shi wancan sai ya gama, sai ya sauka. Amma dai gashi tsirara, babu tufafi, ita ma tsirara. A ka'ida, dan Allah, kamata ya a karɓi shaida ko bai kamata ba? Ya kamata a karɓa. Mutum uku sun kawo, kuma sannan an gan su tsirara. Alari ke ko mata ko kawaidi a tsirara, na fulfulin dare ko karatun Alkur'ani a tsirara, kai ka san me suke. Amma musulunci ya ce to yanzu da kai na farko da mutum biyu, in an haɗa ku uku, sunan ku daga yau fasikai. Wanda fa ya zina ba ce da shi fasiki ba. Kai ɗin nan da ka dage sai ka kawo shi dan bala'i, sai ka kawo kai ga shugaban munafukai, to ka zama munafiki, ka zama fasiki. Mutum biyun nan da ka janyo masu, da ana ganin su da mutunci, su ma yau sunan su fasikai. Sannan in ka kawo shaida aka ce waye, aka ce a wane ne, a ce ai fasiki ne wannan fa, yayi wasuwa da sharri, har abada ba za a ƙara karɓar shaida ka ba, da kai da waɗannan mutane guda biyu da ka janyowa. Saboda mutum ɗaya ya ba ku matsala, ya ce shi gaskiya da ya zo da ya gansu a haka, amma dai bai ga suna yi ba. Don girman Allah, wa suka saba? Amma baya so a kama su. Sai kai ɗan adam kake so kama mutum ɗan uwanka musulmi. To in ka kama shi da laifi sai me? Wanda ya yi mu shi aka sabawa, sai da ya bi doguwa hanya dan kada a kama mutum ya zina, dan a kare mutuncinsa. A ina mutuncin mu yake yanzu? Ka koma social media, za ka san suwaye mu. In dai aka ce suwaye yan arewa, koma social media, to a nan za ka ga mutuncin mu. In wanda ya zina ya saba wa Allah, amma Allah ya hana a kama shi, domin hanawa ne. Ah, to wannan hanya da aka bi, ya za a kama mutum? Har manzon Allah sai shekara 23 masu daraja da albarka ba taɓa kama wanda ya zina ba. To ta ya za a kama shi? Kuma in dai wannan hanyar za ba za ta taɓa kamawa ba. Me hikimar? Ashe Allah baya so a tuna wani asiri, Allah baya so a wulaƙanta wani ko a taɓa mutuncinsa. Me yasa? Dalili ke. Me yasa mu za mu tuna kanmu mutunci? Me yasa za mu dukiya? Ai idan aka shigo ɓangaren dukiya, nan ma kana so ka gane su waye mu, to a maganar kuɗi, ai a yanzu nan matsala za ta canza. Ga mun zo sahun farko, ga mun zo farko farko, ga karatun da Qur'ani, ga nafila, wannan kan duk ba na matsala. Shi yasa na ce za ka iya samun mutum a karan kansa salihi ne tsakaninsa da Allah, za ka samu yana da salaha, zai yi sallah a jam'i, zai yi nafilfili, zai yi karatun Alƙur'ani, zai yi sadaka ma, zai yi biyayya iyaye, zai yi duk wani ayyuka na alkhairi zai yi. Amma in dai amana ta kuɗi ta shigo, shi kuma shine ita ce matsalarsa, ita ce jarabawarsa. Shi kuma shi maganar jam'i ya daɗe da wuce ta, nafila, azumin Alhamis da Litinin, wannan ba abin sa bashi, shi tuni ya sauke. Amma kar kai da 10,000 ka ci shiga hannunsa, shi kuma kaji inda matsalarsa take. An gane? A kira shi a ce to wani zo ga miliyan 1, a je a ɗan tsitsinka. Ka san kalma ce mubahama, a tsitsinka aka ce. Da ce aka yi kama kowa 50,000 50,000, ka ayyada adadin mutane, amma a tsitsinka in ya ba wani 2,000 ma ya tsinka mai aiki. To ai ce aka yi tsitsinka, kuma ba a faɗi adadi ba. Da haka iya wanda ya ba zai ce ai an je an baya ana ta godiya, eh mutane suna ta godiya ai. To kaga yanzu yana taimaka fadanci, saboda shi ya ɗiba da ya fi kowa nan na ga. To a nan kuɗi, ka shigo kan magana kuɗi dai yadda kuke, ni wallahi akan kuɗi ba na haƙuri, kaji ko? Ni fa akan kuɗi, eh to kaga ai kaji matsalar. To kuma su ukun nan mun yi magana jini, mun yi magana mutunci, ga magana kuɗi. To ɗauko kowanne ka sa shi a skeli, ka ga wanne muke tafiya. In ka ga an magana kuɗi ne, in mutum yana da kuɗi yanzu, sannan da zuwan da za a yi mashi daban, addu'ar da ake mashi daban, fatan alkhairin da ake mashi daban. In ya nemi mace kawai ya samu, sai dai mai nema ba. Ko me yake so, in ya faɗi magana ko ba haka take ba, haka za a risina dai a biyayya saboda kuɗi. Idan muka haƙura, in dai kuɗi ne, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya idar da sallah asuba, sai ya waigo da fuskar sa mai daraja da albarka, sai ya ga masallaci ya cika dankam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi murmushi, ya yi dukkan da kai, ya dago kai ya yi murmushi, sai ya ce ina ga dai kun samu labarin Abu Ubaida ya dawo daga Bahrain ko? Sai suka ce eh. Kun ji labari kuɗi sun sauka kenan? Aka ce eh. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ɗabi'a ce ta ɗan adam son kuɗi da rayuwa da shi, sai ya ce kun ga, ku yi haƙuri, ni ba ma talauci nake jin muku tsoro ba, Ba wannan ne abin damuwa ba. Kuɗi za ku samu. Tsoro na a shimfiɗa maku duniyan nan, ku fara gasa da neman duniya da neman kuɗi, komai ya koma kuɗi duniya. In dai mutunci ne, ko me yanzu a rayuwarka kuɗi. Kana da kuɗi, eh, an wuce gurin. Baka da kuɗi, eh, to gaskiya eh dai Allah ya kiyaye. To wannan nake jin tsoro, to ga mu a ciki. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ɗiba ya bayar, ya ce ni babu abin da zan yi da wannan dukiyar. Ga hadisi a Bukhari, an dawo daga yaƙi, manzon Allah sallallahu alaihi yana ta ɗiban kuɗi a bayar, a ɗiba a bayar. Sai suke ta tura manzon Allah har sai suka matse shi jikin bango, yana kan abin hawa. Sai manzon Allah ya ce, kai, ku haƙura, ku haƙura, ku tsaya, ku tsaya. Ni fa da kuke gani, in nawa ne za su zo hannuna, sai na raba muku gaba ɗaya. Sai ya ja gashin dabba, sai ya ce ko kamar wannan ba zai kwana a gidana ba, gaba ɗaya zan raba muku. Ko ni ba za ku same ni matsoraci ba, sannan ba za ku same ni marubuci ba. To ina ahli sunna? Ga halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ma haka kake? Za a zo a daidaita sautu, a daidaita, a haɗa kafaɗa, duk wannan lafiya lau. Ɗan gyala wando, wannan duk abu ne kowa zai iya yi. Gemu, duk wannan mai sauƙi ne. Kana jin alert ɗin miliyan 2, eh, na gani, na gani, bari za mu yi wa, saboda a cikin mutane. To ina ahli sunna kuma ana da aka turo ka ce, eh, na ka turo miliyan 2, to za ka ga kowa masallacin ya kalle ka. Yanzu da zan daga waya in ce, hello, na ga miliyan 2 ta sauka, to kowa hankalinsa ya ɗauke. To saboda tsaro sai ka ce, eh, na gani, eh, bi ne, bi ne. To bi ai a ɓoye suke, bi ne, bi ne. Ka zai shi da wani zai ce wani da Allah za a yi 10,000 ne idan an kai sai mu ga yadda za a yi, bari zuwa yana fara kuɗin, wai kai ya bayar nan take a ce ya bayar, ya ce bari zuwa an jima mu ga yadda za a yi. Ita ma sai ya kwakulo da ƙyar 4,000, zai ce ga wannan. Saboda innal insana khuliqa halu'a, idza massahu sharru wa idza massahu alkhairu. To wannan namu ne kawai da kuɗi, bari ƙarshen wata, bari sai ƙarshen wata ana yin albashi, hello wane, zan kira ka, ina kan hanya, da ka dame da a lokacin da ya zo ya ɗauka kayanka, sai da yawa lallami, ai ƙarshen watan Allah ya da kai, ai wani Allah ya saka da alheri, amma ana waya, ina kira, zan kira ka da Allah, kai ta mutum, kai ta kira, na ka kira ka, ai zan kira ka, haƙƙin sa yake bi. Amma kai lokacin da aka ba wannan, mu kenan yan adam akan kuɗi. Manya-manyan bajiman malamai guda huɗu, Muhammad Ibn Jarir Tabari, Ibn Khuzaima, Ar-Ruyani, na manta na hudun. Sai suka taho neman ilimi, suna tafiya, suna tafiya, sai tafiya ta kawo su yankin Afirka, nan garin Egypt, Misra. Suka zo Misra, ana neman ilimi, ana neman karatu. To kowa sai kuɗin sai ƙare, su kuma su tambayi wani fa a kansu. Dama su waɗannan malaman ire-iren su Imam Malik ba sa tambayi kowa sai wanda yake na jikinsu. In za su mutu, wallahi dai su mutu, ba su taɓa tambayi kowa ba. Duk wanda kaga sun tambaya, to suna da aminci da shi. Imam Malik yana buƙatar kuɗi, amma ya rasa yadda zai aurar da yarsa. Sai ya je ya gaya wa Laisu bin Sa'ad, abokinsa ne shi Laisu, ga tarin dukiya, liman ya zo, ga tarin dukiya da kuɗi, amma har ya mutu bai taɓa fitar da zakka ba. Ya kuɗi kamar Dangote, amma bai taɓa fitar da zakka ba. Al taƙaice, dan liman ya zo kawai ne ya ce to ya haka ko yana malami, yana da jiragai guda uku, jirgi ɗaya shi da iyalinsa, ɗaya ɗalibansu, ɗaya kayan abinci. Zai tafi yaɗa musulunci da karantarwa. Kafin shekara duk dukiyar nan ya rabar da ita, abin da ya saura bai isa zakka ba ko bai shekara ba. Kafin wata shekara Allah ya ƙara maimaita mai, shi kuma ya ƙara bawa Allah. Haka yake. To waɗannan malaman suka zo Misira, suka rasa yadda za su yi, ga yunwa, gashi kamar za su mutu. Aka zo aka ce dan Allah a je a tambaya, a tambayi mutane su bayar. Suka ce kai, akan mu tambayi wani kuɗi wallahi sai dai mutu. A ƙarshe dai suka ga kamar za su mutu, kawai sai suka ce ai ƙuri'a. Sai aka yi ƙuri'a, sai ta faɗa wajen Ibnu Khuzaima. Ibnu Khuzaima yanzu shi zai tashi ya roƙa. Maimakon ya kira mutane, kawai ya je na faɗa ya gaya wa Allah yadda suna kwance suna bacci, kawai suka ga an kwankwasa, kowa kamar yanzu a ce an kawo mai miliyan biyar biyar. Daga ina? Aka ce daga sarkin garin. Ya aka yi san da zuwan? Aka ce Allah ne ya gaya mai ga wasu bayi can na kirki na Allah sun zo, suna buƙatar abinci, suna buƙatar kuɗi, kuma mutanen Allah ne, tashi ka je kai musu abu. Mu dogara ga Allah, mu kare mutuncin mu, mu kare jinanan mu. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.